Ana tashi, makomar Turawan yankin Yamma za ta dawo ƙarƙashin ƙasashen Afirka kamar yadda ƙasashen Afirka suke ƙarƙashin su a wannan lokacin. Ba abin mamaki ba ne reshe ya juye da mujiya nan da shekarar 2030. Kamar yadda aka ƙiyasta a halin yanzu, wannan gagarumin aikin na Gazoduc Trans-Saharan wanda za a yi tsakanin ƙasashe guda uku, wanda zai shayar da ƙasashen Turawan Yamma iskar gas, wanda za a fara aikin shi a cikin wannan shekarar, kuma zai ɗauki tsawon shekaru 2 ana fafata aikin shi, wanda shine zai ringa shayar da ƙasashen Turawan iskan gas a wannan lokaci. Kowa dai ya san yadda ƙasashen wannan na Afirka suke da arziki na ma'adanai a ƙarƙashin ƙasa, wanda ƙasashen Turawa suka yi amfana ba tare da biyan ko sisi ba. Sai dai a wannan lokacin ƙasashen na Afirka sun tashi daga barcin da suke a halin yanzu. Kamar dai yadda kuka sani, ministocin ƙasashen guda uku a watannin da ya gabata suka rantaba hannu a cikin ƙasar Algeria akan yarjejeniyar fara aiki na Transgazoduc Saharan, aikin da zai ɗauki tsawon shekara 2 ana fafatawa, wanda zai laƙume kuɗaɗe masu tarin yawa na dala Amurka. Duk dai da abin da za a kashe a halin yanzu, an ƙiyasta komai da komai, kuma an tabbatar da cewa kuɗin da za a kashe a wajen fafata wannan aikin a halin yanzu tuni an ware su. Wato bankin raya tattalin ƙasashen Afirka shine zai ɗauki nauyin duk wasu kuɗaɗe da za a kashe a wajen wannan aikin da za a ɗauki shekara guda 2 ana fafatawa tsakanin ƙasashen guda uku, daga bisani ya shiga cikin Italin ƙasar Turai. Baya da haka kuma wani reshe zai shiga cikin ƙasar Spain. Kamar yadda kisasi da ya bayyana, kuɗaɗe masu tarin yawa ne aikin wannan zai ɗauka, wato aikin da yake da nisa na kilomita 4,200, wanda nisan shi ne wannan. Haka zalika zai laƙumshe kuɗaɗe masu tarin yawa kimanin dala miliyar 13 na dola. Haka zalika aikin zai ringa kawo kuɗaɗe masu tarin yawa da zarar an kammala shi. Kamar yadda wata sanarwa ta bayyana, wannan aikin yana daga cikin manya-manyan ayyukan da za su dinga samar da kuɗaɗen shiga ga ƙasashen wannan guda uku. Kamar yadda wata jarida ta fitar a ranar jiya, ta bayyana cewa kuɗaɗen da za a ringa samu a kan duk shekara zai kai kimanin miliyar 30 na dolar a kowace shekara. Wannan shine kuɗaɗen da ake kyautata zaton wannan aikin zai ringa kawowa a kowace shekara. Kun ga ƙasashen za su samu gurabe sosai da sosai na kuɗaɗen shiga a wannan lokaci. Baya da haka kuma za su samu matsayi a wajen ƙasashen Turawa, abubuwan da ƙasashen Turawa suke takama da shi na ganin cewa su kaɗai suke da ikon mallakar duniya, ko kuma su kaɗai suke da ikon su yi abin da suke so. A halin yanzu wannan izzar za ta dawo ƙarƙashin ƙasashen na Afirka, wanda ƙasashen Afirka za su yanda suka ga dama da shi wannan. Kowa dai ya san yadda ƙasashen Turawa suke takama da abubuwan da suka mallaka, kama daga makamai da wasu abubuwa na zamani wanda suke takama da su a wajen ƙasashen Afirka, musamman ma a wannan lokacin. A 'yan kwanakin da suka gabata, ƙasashen na Afirka guda uku, musamman ma wanda suka sanya wannan aikin gaban su kamar Nijar, Najeriya da ƙasar Algeria, duka sun yi yunƙurin yin wasu abubuwa da dama, kamar yadda ƙasar Nijar ta yi ƙoƙarin sayo wasu makamai da kuma wasu motoci wanda sojojin ƙasar za su ringa amfani da su. Amma ƙasashen Turawan Yamma suka ce biris, suka hana wasu kamfanonin su ringa saida ma gwamnatin ta Nijar wannan motocin wanda za su yi amfani da su a cikin ƙasar su domin more 'yan ƙasar su da kuma kare ƙasar. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sanya ƙasashen na Afirka suka ɗauki iska, wato suka ɗauki sabon numfashi akan cewa ya kamata su yi duk mai yiwuwa domin su ƙwato ma kansu inci a wannan lokaci. Kuma da zaran wannan aikin ya kammalu, ƙasashen za su samu zumma kuma za su samu izza ta ɗaga ɗan yatsa a gaban wannan ƙasashen na Turawa. Domin a halin yanzu kowa ya san yadda ƙasashen na Turawa suke tsaka mai wuya akan iskar gas, wato suna cikin mawuyacin halin wahalarta, musamman ma yadda wannan al'amari na yaƙin Rasha da Ukraine yake ci gaba, yake ci yake cinyewa a halin yanzu. Ba abun mamaki ba ne ƙasashen Turai gabaki ɗaya su dogara da wannan iskar gas ɗin wanda za a fara aikinta a wannan shekarar, wanda kuma za a kammala aikinta a shekarar 2027. Nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan ƙasashen mu za su zamo abin koyi. Baya da haka kuma mu 'yan ƙasashen za mu zamo abin nuni a cikin ƙasashen na Turawa. Allah ya taimake mu, Allah ya sanya a gama wannan aiki lami lafiya.